Jama'a, assalamu alaikum. Ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Majalisar Dokokin ƙasar nan dai ta wato za ta katse hutunta domin tattauna muhimman al'amura da suka shafi ƙasa. Za ku ji cewa ministan ilimin Najeriya Farfesa Tahir Mamman ya shawarci dukkanin ɗaliban jami'o'i da su kasance cikin jami'ar su a lokacin zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar nan. Hakanan za ku ji cewa an wato an akan wato ƙungiyar kare wato muradin Yarbawa zalla ta Afenifere ɓangaren shugabancin Ayo Adebanjo ta bayyana cewa tana goyon bayan fita a yi zanga-zanga kwanaki 10 da ake shirin farawa daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga wata. Idan muka leka a ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa NOC ya bayyana cewa cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Lahadi ta shafin sa na S, yana mayar da martani bisa ikirarin da wani babban jami'a kamfanin Dangote ya yi cewa ƙasar Libya na ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar samar da gangan mai naira wato gangan mai naira wato gangan mai 650,000 ta ɗanyen mai a kowace rana ga matatar su. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa an dakatar da 'yar wasan damben Najeriya Cynthia Ogunsemilore daga gasar Olympics bayan da ta gaza tsallake gwajin shan ƙwayar ƙara kuzari. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Amurka da Birtaniya da kuma ƙasar Canada sun buƙaci al'ummar su da ke zaune a nan gida Najeriya da su zama masu taka tsantsan idan suka yi inda suka yi gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali a zanga-zangar gama gari da ake shirin yi. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da yammaci tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdul Fattah Hassan da zan karanto. Majalisar Wakilan Najeriya ta katse hutunta na shekara domin yin wani zama a gobe a ranar Laraba da nufin tattauna muhimman batutuwa da suka buƙaci majalisar ta yi magana a kansu. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwar daga magatakarda na majalisar, wato Yahaya Dan Zaria. Taron zai ƙunshi tattaunawa da matasa 'yan Najeriya a wani taro da kakakin majalisar Tajudeen Abbas zai karɓi bakonci. Taron zai hada da shugabannin matasa da ɗalibai daga manyan makarantu da ƙwararrun matasa da kuma wakilai daga ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin fararen hula. An tsara taron ne domin baiwa matasan 'yan Najeriya damar bayyana damuwarsu kuma bayyana ra'ayoyinsu, sannan su tattauna da jagororin majalisa kan matsalolin da suka shafi rayuwarsu da kuma gobensu. Majalisar Wakilai dai ta soma hutu ne tun a ranar Talata daga babban inda ta shirya wato dawowa ranar 17 ga watan Satumba. Shi ma shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio ya yi kira taron gaggawa domin tattauna al'amuran ƙasa, kamar yadda sanarwar daga magatakardar majalisar Chinedu Akinbuze ta bayyana. Sai dai sanarwar bata yi cikakken bayani ba game da abin da taron zai mayar da hankali a kai. Za a yi taron ne a ranar Laraba 31 ga watan Yuli, kwana ɗaya kafin gagarumin zanga-zanga da aka shirya yi a faɗin ƙasar nan. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya ce har yanzu bai samu wasiƙa kan buƙatar amfani da dandalin Eagle Square ba domin zanga-zanga da aka shirya farawa ranar 1 ga watan Agusta. Wike ya bayyana haka ne a wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a nan birnin babban tarayya Abuja gabanin fara zanga-zangar wadda aka yi wa lakabi da zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa. Ya ce babu wata wasiƙa da aka aike wa ofishinsa na buƙatar amfani da dandalin na Eagle Square. Ministan ya ce masu niyyar yin zanga-zangan kada su yi amfani da kafafen sada zumunta kawai wajen aika sako zuwa ofishinsa. Ya ba su shawarar cewa su bi hanyoyin da suka kamata wajen yin hakan.
Tun farko dai Wike ya gargaɗi wato kan yin zanga-zangar ga waɗanda ke son yin zanga-zanga na ranar 1 ga watan Agusta. Ya ce babu wurin yin haka a babban birnin tarayya, in ji shi. Ya kuma gargaɗi wato masu shirya zanga-zangar da su guji yin hakan. Ministan ilimin Najeriya Farfesa Tahir Mamman ya shawarci dukkanin ɗaliban jami'o'i da su kasance cikin jami'ar su a lokacin zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar nan. Ministan ya bayar da shawarar ne cikin wata sanarwa da hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta fitar a yau Litinin da ke ɗauke da sa hannun muƙaddashin babban sakatare na hukumar. Ministan ya ce ya bayar da shawarar ne saboda baya son ɗalibai su saka rayuwarsu a cikin haɗari. Wannan na zuwa ne dai a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke shirin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da tsananin yunwa a faɗin ƙasar nan daga 1 ga wata zuwa 10 ga watan Agusta. Wasu matasan mahauta a babbar kasuwar Gombe sun yi kira ga gwamnatoci a dukkanin matakai a Najeriya cewa da su mai da hankali wurin samar da aikin yi ga matasan ƙasar nan da kuma kyautata musu da kuma wato makomar janye hankalinsu daga gurɓataccen tunani. Ga wakilinmu na jihar Gombe Muhammad Ibrahim Pantami na ɗauke da ci gaban rahoton.
Matasa mahautan da suka hada da Muhammad Awal da kuma Shafi'u Muktar gami da Muhammad Sani da Muhammad Yakubu Jani, a zantawarsu da manema labaru sun ce samar da aikin yi ga matasa da gwamnatoci za su yi a dukkanin matakai a Najeriya mataki ne mai kyau da zai kyautata rayuwar matasan da kuma makomarsu, kasancewarsu shugabannin gobe, inda suka ce idan dai matasa suna da abin yi, ba za ma su yi tunanin fara shiga yin zanga-zanga da ake shirin yi a Najeriya ba nan gaba.
Matasa ta koma wani harka fannin ilimi, lafiya, duka dai. Kai ya kamata hankalin gwamnatin mu ya dawo kan matasa sosai. Insha Allah hakan zai ba mu ci gaban Allah ya
Faɗace-faɗace da ake a cikin gari, kamar irin da za ga matasa biyar 10 ana ƙwace, ana ta'addanci, a sari wannan, a sari wannan, duk in akwai aikin yi duk ba za a yi shi ba.
Ya kamata ku hoɓɓasa ku sama wa matasa abun yi, saboda in aka sama musu abun yi, insha Allahu rabbi, wannan zanga-zangan ma za ka ga wani da ya tashi ma zai ce, "Kai, ba abun da zan je in yi, bari in tafi wajen sana'a na, saboda nan ne zan samu biyar goman da zan kashe."
Idan matashi yana da aikin yi, ba zai kawo a ransa ma zai shirya wani zanga-zanga ko wani makamancin haka.
Yanzu dai abin jira gani shine ko mahukunta, wato gwamnati a dukkanin matakan Najeriya, za su yi abin da ya dace wurin samar wa matasa aikin yi domin kyautata rayuwarsu da makomarsu su zanto mutanen ƙwarai a nan gaba. Lokaci dai kawai shi zai ba da wani amsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Yayin da wasu 'yan Najeriya ke shirin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa a ranar 1 ga watan Agusta, rundunar 'yan sandan ƙasar ta buƙaci masu shiga zanga-zanga da su gabatar mata da sunayen da cikakkun bayanansu. Babban sufeton 'yan sandar da Kayode Egbetokun shine ya bayyana haka ga manema labarai a birnin tarayya Abuja. Ya ƙara da cewa duk ƙungiyoyin da ke da muradin shiga zanga-zangar da su gabatar da sunayensu da cikakkun bayanansu ga kwamishinonin 'yan sandan jihohin da suke. Mr. Egbetokun ya ce rundunar ta ɗauki matakin ne domin tabbatar da an yi zanga-zangar cikin kwanciyar hankali da kuma lumana ba tare da tashin hankali ba. Ya ce za su tabbatar da 'yanci da kundin tsarin mulki ya baiwa 'yan Najeriya na turawa da wato don taruwa da don gudanar da zanga-zanga, in ji Egbetokun. Domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, suna kira ga dukkanin ƙungiyoyin da ke sha'awar shiga zanga-zanga da su gabatar da cikakkun bayanansu ga kwamishinonin 'yan sandan jihohi da za su yi zanga-zangar. Bayanin da babban sufeton 'yan sandan ya buƙaci masu son shiga zanga-zanga su gabatar da wato sun haɗar da wurin da za su taru da hanyoyin da za su bi. Hakanan kuma ya buƙaci masu zanga-zangan su bayyana lokacin da suke tunanin za su ɗauka suna yi. Hakanan su bayyana sunayen lambobin wayar su da kuma jagoran da suka shirya zanga-zangar, matakan hana shigar wato ɓata gari cikin zanga-zangar kuwa, da kuma gano waɗanda za su iya tayar da fitina a lokacin. Ya ce idan babu waɗannan bayanai, babu yadda za su iya wato iya tsamo waɗannan mutane daga cikin al'umman da suke gudanar da zanga-zangan. Ƙungiyar kare haƙƙin ta wato ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi gargaɗin cewa yin barazana ga masu shirin gudanar da zanga-zanga ba tsari ne na dimokuraɗiyya ba. Yekuwar zanga-zangar da aka shirya gudanarwa daga ranar 1 ga watan Agusta mai kama wato mai kamawa ta samu karɓuwa a shafukan sada zumunta da kuma wasu 'yan ƙasar.
Hukumomin Najeriya dai sun yi gargaɗi kan gudanar da zanga-zangar da za ta jefa ƙasar cikin tashin hankali, tare da yin kwatanci da halin da ƙasashe kamar Kenya, Sudan, Libya ke ciki sakamakon yin bore ma gwamnatin ƙasashensu. Sai dai duk da cewa gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ƙasar na da 'yancin yin zanga-zanga ta lumana, amma shugaban ƙungiyar wato Sila kuma babban jami'in ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Awal Musa Rafsanjani, ya ce demokuraɗiyya bata ba 'yan ƙasa 'yancin wato demokuraɗiyya ta ba 'yan ƙasa 'yancin fitowa su nuna damuwarsu. Tun bayan ɗauke wato maudu'in da aka kirkira mai taken kawo ƙarshen rashin shugabanci na gari a Najeriya a shafukan sada zumunta, gwamnati da manyan jami'an gwamnati ke bayar da shawara ga matasan da suka kirkiri maudu'in su ƙara haƙuri, su ma masu bayyana fargaban cewa wasu na iya amfani da zanga-zanga su cutar da al'umma. Hakanan sun buƙaci 'yan ƙasar da su kasance masu yin imani da gwamnatin APC mai mulki, tare da bayyana cewa shugaban ƙasa ya himmatu wajen magance matsalolin da al'ummar ƙasar nan ke ciki. Gwamnati ta kuma jaddada cewa babu wani ɓangare na hukumar da ke shirin hana 'yan ƙasa gudanar da zanga-zangar, kamar yadda mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya bayyana a hirar da aka yi da shi a wata kafar talabijin a ƙasar nan. Ya ce gwamnatin suna sane da harin da 'yan Ya ce gwamnatin suna sane da halin da 'yan Najeriya ke ciki na matsin yunwa, amma gwamnati na aiki domin magance matsaloli ne yanzu da na nesa domin inganta rayuwar 'yan ƙasar. 'Yan kwanaki bayan shugaban karamar hukumar Gombe da rakiyar kwamandar wato rundunar tsaro ta Civil Defense a jihar Gombe sun ziyarci babbar kasuwar Gombe da wasu ɗaiɗaiku masu ruwa da tsaki, inda suka ci gaba da yin tsokacin sambarka akan ziyarar da suka ce ƙoƙari ne na samar wa jama'a sauƙin matsin rayuwa da suke fama da shi. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Masu ruwa da tsaki da suke ci gaba da yin tsokaci a kan ziyarar shugaban karamar hukumar ta Gombe zuwa babbar kasuwar ta Gombe sun hada da Alhaji Abdullahi Abubakar Dan Ila, tsohon shugaban ƙungiyar mahauta na jihar Gombe, da kuma wani jagoran matasa mahauta, Hamisu Umar. A zanta wasu da labarun Kaftan TV Hausa a Gombe sun ce ziyara tana da matuƙar fa'ida wurin samar da sauƙi ga jama'a da kuma nusantar da 'yan kasuwan su dinga abin da ya dace game da kauce ma tauye mudu.
Ziyara da shugaban ya kawo misali na karamar hukuma ya yi daidai da yadda bukatun al'umma suke so, saboda kullum idan kana da al'umma a hannunka, misali matsayinka na shugaba, to ka bincika me ya same su, me suka ci, me suka rasa, shine shugabancin. Duk wanda yana ɗaya daga cikin ƙoƙari na himma ga mai ƙaunar talakawan da yake jagoranta. Su kuma shugabannin 'yan kasuwa ya kamata a ce idan aka yi wannan da gwamnati ko kuma da shugaban karamar hukuma, su tara mutane komai kankantar su, su sanar da su, su duba abin da suke yi.
Al'amari lalle abin da ciyaman ya zo mana da shi alkhairi, muna fatan haka kuma muna daɗa fatan
Menene yasa ya zama alheri?
Eh, bisa neman sauƙi da ake wa al'umma, sannan akwai ɓata gari wanda suke amfani da mudu ɗin ko kuma wa leda, wanda suke aiki da leda, duka akan iya yin almundahana a kai wajen neman ci gaba, kuma ba ci gaba ba ne.
To irin wannan ziyara zai iya kawo sauƙi wa talaka?
Yana kawo mana sassauci insha Allah a cikin zukatanmu.
Sun ko bai na fata cewa irin wannan ziyara za ta ci gaba da haifar da sakamako na gari wurin samar da sauƙi ga al'umma a irin wannan hali na kunci da ake ciki da ya sa man talaka a Najeriya kullum ke ta kuka kamar indararo. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
A nan kuwa direbobi ne akan babbar hanyar Keffi zuwa Abuja a yau Litinin suka shiga tsaka mai wuya bayan da sojoji suka tare babbar hanya domin gudanar da binciken kan motocin da suka nufi babban birnin tarayya Abuja. Sojojin sun dasa shingayen bincike ne a barikin soji na Sani Abacha kafin shataletalen AYA. Jami'an tsaro dai ba su bayar da wata sanarwa ba kafin toshe titin, lamarin da ya janyo cunkoson ababen hawa har zuwa wato gadar Nyanya, sama da kilomita 12 daga wurin binciken motocin. Jaridan Daily Trust dai ta rawaito cewa ma'aikata da masu tireda da ke aiki a Abuja suna zaune ne dai a wajen tsakiyar birni a wurare kamar Nyanya, Karu da kuma Maraba Masaka da kuma Jikwai. Bayan shafe tsawon sa'o'i wuri ɗaya babu gaba babu baya, akasarin su dai daga bisani sun yanke shawarar komawa gida ba tare da sun shigo birnin tarayyan ba. Wasu matasa dai a Najeriya sun shirya gudanar da zanga-zangar gama gari tun ranar 1 ga watan Agusta saboda tsadar rayuwa da ta kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar.
'Yan sanda sun yi gargaɗin cewa 'yan Boko Haram na shirin kutsawa cikin zanga-zangar da za a fara a jihar Yobe kan matsalar tsadar rayuwa. Matasa sun fara zanga-zangar ne akan tituna suna ɗaga kwalaye masu ɗauke da rubutu a jikinsu da ke nuna ɓacin ransu kan halin tsadar rayuwa da take addabar ƙasar nan. Rubutun jikin kwalayen dai sun haɗar da "Tura ta kai bango, a soke tsare-tsare masu kuntatawa jama'a, mu bayi ne a ƙasar mu, ba za mu jure wahalhalu ba, a dawo da tallafin man fetur" da dai sauransu. Masu zanga-zangar dai su riƙa rera waƙoƙin nuna adawa da gwamnati a yayin da suke tattaki a kan titunan ƙasar nan. Wasu daga cikin masu zanga-zangar a hanyar Abuja zuwa Kaduna, inda suka yi yunkurin yin magana da su amma aka ƙi. Gwamnonin tarayya dai na jihohi suna yin yunkuri da dama na domin dakatar da zanga-zangar, suna masu cewa zaune gari banza da makiya demokuraɗiyya ne suka iya wato ƙwace ta. A makon da ya gabata ne dai gwamnan Muhammad Bago na jihar Neja ya ba wa al'ummar jihar Neja da kayayyakin jinƙai domin hana zanga-zangar. Ya sanar da biyan alawus alawus ɗin naira 20,000 ga ma'aikatan gwamnan jihar da na ƙananan hukumomi. Haka zalika ya ba da umarni a gaggauta fito da ton 50,000 na hatsi iri-iri da za a sayar da su a rabin farashi domin rage wahalhalu da tattalin arzikin ƙasar ke ciki. A cewarsa suna da sama da ton 100,000 na abinci a rumbun ajiyarsu, wadda daga ciki za su fitar da metric wato 50,000 a sayar akan rabin farashin da yake a yanzu. Kafin ƙarshen shekara dai za su rage farashin kayan abinci da kashi 90 cikin 100, in ji shi a wani taron da ya gana da al'umma. Domin nuna jin daɗin su kan ƙoƙarin da suke yi na yaƙi da 'yan fashin daji da sauran miyagun ayyuka, gwamna ya sanar da baiwa kowanne shugaban hukumar tsaro a jihar kyautar Prado Jeep guda ɗaya. Matsalar rashin tsaro na ci gaba da hana mutane bacci da idanu biyu rufe a wasu sassan Najeriya, duk da ƙoƙarin da mahukunta ke yi na samun wato sassaucin matsalar. Wani abu da ake ƙara tabbatar da haka shine yadda 'yan bindiga a ranar Asabar suka sace basaraken daular Gobir da ke Sokoto, Sarkin Gobir na wato Gatawa, Isa Muhammad Bawa. Yanzu haka dai 'yan uwa da sauran jami'ar wato jama'ar gari dai na ci gaba da nuna alhini akan wannan al'amari da ya faru da Sarkin Gobir, wadda ba da jimawa bane da aka sauya masa wurin aiki zuwa Gatawa. Irin abin da ya jima yana addabar jama'ar yankin na gabashin Sokoto, duk da yake suna jima wato sun jima suna kokawa akan su samu saukin matsalar. Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, ya tabbatar wa manema labarai cewa 'yan bindigan dai sun sace wato Sarkin Gobir tare da ɗansa. Jim kaɗan bayan sace sarkin, wasu rahotanni sun nuni da cewa an sake sace wasu mutane biyar duk a garin na Sabon Birni. Akan haka ne dai ma jama'ar garin ke ƙara yin kira ga mahukunta. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a shekarar 2023, wato Peter Obi, ya ce yana goyon bayan masu shirin fita zanga-zangar matsin rayuwa. Bayan gana wasa da gwamna Alex Otti na jihar Abia da a ranar Lahadi dai, Peter Obi ya ce ya gargaɗi wato kan tayar da hankali, inda ya ce ya kamata a gudanar da zanga-zanga yadda doka ta tanada. Peter Obi ya yi kira ga jami'an tsaro da su baiwa masu zanga-zangar kariya tare da ba wuce gona da iri ba, yana mai cewa zanga-zanga ko ina ta halasta a faɗin duniya. Tsohon gwamnan dai ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya halasta zanga-zanga, amma ya ce yana roƙon duk masu shirin fitowa da su yi zanga-zangar cikin lumana yadda doka ta tanadar ba tare da cutar da al'umma ba. Wannan dai shine karon farko da tsohon gwamnan dai yake bayyana matsayinsa a bainar jama'a kan zanga-zangar da ake shirin gudanarwa. Sai dai hadimin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan sadarwa, Bayo Onanuga, ya alakanta Obi a matsayin ɗaya daga cikin masu ɗaukar nauyin zanga-zangar da cewa magoya bayan su ne za su kawo hargitsi a ƙasar nan. Tuni dai Obi ya baiwa Mr. Onanuga wa'adin sa'o'i 72 ya janye kalamansa ko kuma ya ɗauki matakin shari'a. Obi ta hannun lauyansa Alex Jeseme ya buƙaci hadimin na shugaban ƙasa da ya gaggauta ba da haƙuri tare da wallafa hakan a cikin manyan jaridu huɗu na ƙasar nan da kuma shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter. Lauyan Obi ya bayyana zargin da haɗe wato hadimin shugaban ƙasa ya a matsayin wata manufa ta ɓata sunan wadda yake wakilta. Sai dai shi kuma a nasa ɓangaren har yanzu Onanuga ya yi ƙememe, bai ce komai ba, bai kuma bayar da haƙuri duk da barazanar ɗaukar matakin shari'a da Obi ya yi a kansa.
Wasu shugabannin jam'iyyar PDP na unguwar Dawaki da ke karamar hukumar Gombe da aka sake zaɓe a zaɓen shugabannin gundumomi na jam'iyyar PDP a jihar sun yi kira ga 'ya'yan jam'iyya na gundumar Dawaki cewa da su ci gaba da aiki tukuri wurin neman wato ƙarin goyon bayan mutane ga jam'iyyar da kuma haɗa kai don ƙarin ci gaba. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Zaben shugabannin jam'iyyar na gundumomi dai sharan fage ne na kaiwa ga zaɓen shugabanni a matakin ƙananan hukumomi zuwa matakin jiha da zai ba da zaman zubin sabbin shugabannin jam'iyyar da za su samu da ci gaba. Baba Muhammad Sawaba, shugaban jam'iyyar PDP na gundumar Dawaki, da kuma Talatu Uba Dogo, shugabar mata na PDP a gundumar ta Dawaki, game da Bashir Ardo Bashir, shugaban matasa na jam'iyyar PDP a gundumar Dawaki, a zanta su da manema labaru jin kaɗan bayan karkarar zaɓe sun ce 'ya'yan jam'iyyar suna da gagarumar rawar takawa wurin ba da haɗin kai a samar da ƙarin ci gaban wannan jam'iyya ta PDP da samar mata ƙarin magoya baya, inda suka sha alwashin cewa za su yi aiki tukuru domin samar da ƙarin ci gaba.
Za mu nusantar da mutane domin mu fitar da Najeriya daga cikin irin wannan hali da take ciki.
Hakika kamar yadda aka dora mana ɗawainiya na kula da matan da suke anguwan Dawaki, to za mu ci gaba da yi 100%. Kuma da ɗin ba mu da gwamnati ba mu samu mun yi ba, to yanzu ga ƙasa yadda ta dawo, insha Allah za mu sake gayyato wasu mata ma na wasu jam'iyyu su zo mu yi tafiya wanda za mu gudu tare mu tsira tare.
Ita jam'iyya ta PDP dama ta matasa ne, so ba ta wani bukatan wai ta tattara kowane matashi, musamman ma yanzu da matasa suka ji Bashir Ardo Bashir ne akan wannan kujera, kowa yana marhabun kuma yana Allah Allah cewa kawai lokaci ya kawai ya zo ya mara baya.
Umar Bashir Ahmad shine shugaban da ya jagoranci gabatar da zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP na gundumar ta Dawaki. A zanta shi da manema labaru ga abin da yake cewa.
To kirana da su shine a ƙoƙarin da suke yi da dama na haɗa kan 'yan jam'iyya, sannan kuma na ganin cewa abin da jam'iyya ta ci gaba, an yi nasara da daman suke yi. To fa ba wai a'a an sake yadda da su ba ne su zauna kuma su naɗe kafa ba ne. Alfanun haɗin kai shine in kan kuwa haɗe ne zaka ga duk abun da aka tashi yi za a yi shi cikin nasara. Abun nan koma bayan a ce a wannan ya ci Musa da wannan, wannan ya Musa da wannan, amma in aka tashi aka yi komi kai a haɗe, to za ka ga koyaushe dai ana tare da nasara ba wani.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Mayakan Boko Haram sun kashe wani ɗan sanda da wata mace a yayin harin na bazata. Ana fargaban cewa mayaƙan Boko Haram sun kai hari ofishin 'yan sanda na Jakana da ke karamar hukumar Konduga ta jihar Borno. Maharan sun kashe ɗan sanda ɗaya da wata mace a yayin harin da suka kai cikin duhun dare. Majiyoyin tsaro dai sun bayyana cewa maharan sun gudu da makaman 'yan sandan, sannan kuma sun kona motocin sintiri biyu da babur ɗaya. An rawaito cewa dai sun kai harin ne na bazata inda suka isa ofishin 'yan sanda da misalin ƙarfe 1 na dare, sannan suka yi ta musayar wuta da 'yan sanda har zuwa 3 na dare. Majiyar ta bayyana cewa maharan sun yi galaba ne kan 'yan sandan inda suka afka cikin ofishin nasu suka kona motocin sintiri biyu, wadda ɗaya ta 'yan sanda ce, ɗaya kuma ta 'yan banga. Shugaban karamar hukumar Konduga, Honorable Abbas Ali Abari, ya tabbatar wa 'yan jarida kan wannan harin, sai dai bai yi kai ga yin ƙarin bayani ba. Ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, wanda aka fi sani da MACBAN, reshen jihar Katsina, ta nesanta kanta daga zanga-zangar da aka shirya yi wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu domin halin yunwa da wahala da 'yan Najeriya ke fama da shi. Ƙungiyar ta ce wasu ne ke cusawa matasa wannan ra'ayi da su yi wa gwamnati bore, wadda ta ce zanga-zangar kan iya rikidewa ta koma tashin hankali. Ƙungiyar ta bayyana haka ne ta hannun Abdullahi Ismail, sakatare na ƙungiyar reshen jihar Katsina, a wata ganawa da yi da manema labarai. Ismail ya ce ya zo ne domin ya yi nuna ya kira ga matasa waɗanda za a yi amfani da su domin cimma manufa akan suna korafi da yunwa da tsananin rayuwa da ke damun al'umma, bayan kuma wasu ne ke cusa musu wannan ra'ayi. Wadda a zahirin gaskiya abin bai doshe nan ba, siyasa ne, kuma da yana kira ga al'umma musamman matasa da kada a yi amfani da su wajen yi wa gwamnati wato barna ko wajen kawo wani rudani a cikin ƙasa. Ƙungiyar ta ci gaba da cewa akan haka dai shugaban ƙungiyar ta tabbatar da dimokuraɗiyya a Najeriya, Honorable Abdulrahman Buba Kwacham ya tara wannan taro, ya kira mutane da masu ruwa da tsaki akan shugabanci na matasa da abin da ya shafi arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya akan gaya wa mutane muhimmancin rashin shiga wato cikin wannan zanga-zanga da za a yi. Ƙungiyar ta ce zanga-zangar ba na gaskiya ba ne, an yi su ne domin cimma wasu manufofi. Ya nesanta ƙungiyar da cewa gwamnati ta siye su ne su kashe wato ƙarin gwiwar matasa, inda ya da cewa gwamnati bata siye su ba, sai dai ya yarda cewa akwai damuwa ta rayuwa da 'yan Najeriya ke fama da shi, amma gwamnati na ƙoƙarin ganin ta magance wannan matsaloli. Hakan yasa suke ganin bai kamata matasa su sanya kansu a cikin wannan zanga-zangar ba. Sakataren shirya ta ɗaya wato Zone A a ɓangaren kuɗi na ƙungiyar ɗalibai, Comrade Ismail Abadi, ya yi kira da shiga zanga-zanga a wani taron manema labarai suka gudanar a ranar Asabar a jihar Kano. Ya ce yanayin da aka tsinci kai ba iya al'ummar ƙasa ne ke cikin halin wato matsin ba, har da ɗalibai. Kazalika ya yi kira ga jami'an tsaro da su tabbatar da tsaron masu zanga-zangar da bayar da kulawa ta musamman ga ƙungiyoyin al'umma domin kiyaye su daga ɓata gari. A ci gaba da ankarar da jama'a da shugabanni ke yi a Najeriya kan illar zanga-zanga da ake shirin yi nan gaba, shugaban karamar hukumar Gombe, Barista Sani Ahmadu Haruna, ya yi kira da dattawa da masu ruwa da tsaki musamman na arewacin Najeriya cewa su tashi tsaye su tabbatar da hana mutanen arewa shiga zanga-zangar da ke nuna manufar ƙara durƙusar da arewa. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Barista Sani Ahmadu Haruna, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na Najeriya wato Algon reshen jihar Gombe, ya yi wannan jan kunne ne yayin wani jawabi ga manema labarai na musamman a ɗakin taron ƙaramar hukumar ta Gombe, yana mai cewa lokaci ya yi da dattawa da ɗaukacin masu ruwa tsaki na arewa za su tashi tsaye su abin da ya dace su daƙile mutanen arewa shiga zanga-zangar da ake shirin yi nan gaba a Najeriya, da ya ce manufa ce ta ƙara komar da arewan baya. Shugaban ƙaramar hukumar ta Gombe ya ce gwamnatoci na ɗaukar matakai da suka dace wurin ganin sun samar da sauƙi ga rayuwar al'umma, don haka yin zanga-zanga ba ita ce mafita ba.
Amma na fahimci cewa jama'a da dama idan ka nusantar da su suka gane cewa daga cikin fitinu da muke ciki har da wasu abubuwan da hannayenmu ke aikatawa. Insha Allahu malamanmu da suke ta wa'azi a kai za mu ƙara faɗakar da su da sarakunanmu na gargajiya a ci gaba da jan kunnuwan mutane. To hanya ce ta muke ganin insha Allah za a samu gyara na matakin farko.
Yanzu dai abin jira gani shine ko shugabanni da dattawan arewa za su yi abin da ya kamata su daƙile al'ummar arewa shiga wannan zanga-zanga da ke da manufar durƙusar da arewa. Lokaci da kawai shine zai ba da wannan amsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Ƙungiyar kare muradun Yarbawa zalla ta Afenifere ɓangaren shugabancin Ayo Adebanjo ta bayyana cewa tana goyon bayan fita a yi zanga-zanga kwanaki 10 da ake shirin farawa daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa ranar 10 ga wata. Kakakin yaɗa labarai ta Afenifere ɓangaren Ayo Adebanjo, wato Falmata Daniel, ne ya bayyana cewa za a fita zanga-zanga ne saboda yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗora tattalin arzikin Najeriya akan hanyar da bata bullewa, sai dai ta jefa ƙasar na cikin matsayin wato matsayin tsadar rayuwa. Sakataren yaɗa labarin na Afenifere, Justice Falawe, ne shine ya bayyana haka. Afenifere dai ɓangaren Ayo Adebanjo sun balle ne daga Afenifere da ke ƙarƙashin Reuben Fasoranti daidai lokacin gabatowar zaɓen shekarar 2023 saboda suna goyon bayan 'yan takarar shugaban ƙasa daban-daban, yayin da ɓangaren Dattijo Fasoranti ke goyi bayan APC da ɗan takararta Bola Ahmed Tinubu, su kuma ɓangaren Ayo Adebanjo suka goyi bayan jam'iyyar Labour da ɗan takararta Peter Obi. Dattijo dai Adebanjo mai shekaru 96 a duniya ya yi zargin cewa Fasoranti mai shekaru 98 a duniya nauyin shekara sun yi masa yawa, saboda haka yanzu shine jagora. Faloye dai a ranar Alhamis ya ce tun a baya dai sun sha gargaɗin gwamnatin Tinubu dangane da makahon tsarin tattalin arzikin da gwamnatin sa ta bijiro da shi, amma aka yi watsi da shawarar da gargaɗin ƙungiyar. Sai dai gwamnati ta ce wai siyasa ne abin, ba shawara ba. Hukumomin gwamnatin tarayya sun bayar da umarni a tsaurara matakan tsaro akan iyakar ƙasar da mota wato makotanta a yayin da wasu ƙungiyoyi suke shirin gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa a faɗin ƙasar nan. A wata sanarwar da mai magana da yawun hukumar shige da fice ta wato Najeriya, Keti Udo, ya fitar, ya ambato shugaban hukumar Yana mai bayar da umarnin wato ƙara tsaro a cikin ƙasar nan da ma kan iyakokinta da ƙasashen makwabta. Babbar kwantrola ta hukumar shige da fice ta Najeriya KNN ta bayar da umarni ga dukkan shugabannin yankuna da na jihohi da na gundumomi a faɗin ƙasar nan da su ƙara sanya ido, sannan su sanya ƙarin matakan tsaro sakamakon shirin da wasu ƙungiyoyi suke yi na gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa babban controller ya kuma bayar da umarni ga manyan kwantroli da ke kan iyaka da su tabbatar da cewa jami'an da ke aiki akan iyakoki sun tashi tsaye wajen hana duk wasu ɓata gari daga ƙasashen waje shigowa ƙasar nan domin aiwatar da mugun nufinsu. Sanarwar ta kuma umarci jami'an hukumar da su yi aiki cikin basira da nuna ƙwarewa, kuma kada su ci zarafin kowa. Hukumar shige da fice ta Najeriya ta ɗauki wannan mataki ne bayan sauran jami'an tsaron ƙasar da suka haɗar da rundunar 'yan sanda da rundunar soji suka ja kunnen masu shirin gudanar da zanga-zangan, suna masu zargin cewa akwai yiwuwar ta rikide zuwa tarzoma kamar yadda ya faru a ƙasashen Kenya, da Libya da kuma wasu ƙasashen duniya. Sai dai masu shirin zanga-zangar dai, wadda aka tsara gudanarwa 1 ga watan Agusta mai zuwa, sun kafa kai da fata cewa sai sun yi zanga-zangar domin nuna wa gwamnati matsin rayuwa da ake fuskanta a ƙasar nan sakamakon da gwamnatin Bola Tinubu da ta ɗauka tun da ta hau kan mulkin a shekarar 2023. Ƙungiyoyi na ci gaba da jerin tarurruka na faɗakarwa kan muhimmancin zaman lafiya da ci gaba da zaman lafiya ke kawowa. Shugaban ƙungiyar masana'antar sarrafa shinkafa na jihar Gombe ya yi kira ga 'yan kasuwa da kuma jama'ar jihar Gombe cewa kar su gajiya wurin ba da gudumawarsu na ɗaurewar zaman lafiya a jihar. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Alhaji Lawan Yusuf, wanda ya yi wannan kira a lokacin da ake wani taro na tattaunawa tsakanin masu masana'antar sarrafa shinkafa da ke unguwar Nasarawa a jihar Gombe, a ƙoƙari da ake ci gaba da na zakulo hanyoyin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da jihar ta Gombe take mora, da hakan kuma yake kawo da ci gaban fannoni daban-daban, musamman masu 'yan kasuwa, da hakan ya ce yana bunƙasa musu harkokinsu na kasuwanci. Ya ƙarfafi gwiwar al'ummar jihar Gombe kada su amince wasu su tunzura su su kawo koma baya a zaman lafiyar da ake mora, da mutane da dama sun haƙaƙe cewa yana kawo zaman lafiya a fannoni daban-daban a jihar ta Gombe.
Kasuwanci za a ga jihar Gombe ita ce a gaba. Harkokin noma, jihar Gombe ita ce a gaba. Harkan komai a rayuwa ko harka wannan zaman lafiyar da muke da shi, mun yi sa'a mun samu shugabanni na gari da suke babu dare babu rana, da maluman mu suke mana addu'a babu dare babu rana, muka samu zaman lafiya. To don Allah kada mu yadda wasu ɓata gari su shigo cikin jihar mu su zo su kawar mana da zaman lafiyar da muke zaune.
Kuma wasu mahalarta taron sun yi muhimman bayanai a lokacin taron. Yanzu dai abin jira gani shine ko al'umma da dama za su ankara kada su biye ma zanga-zanga da ake shirin yi. Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Ƙasashen Amurka da Burtaniya da Kanada sun buƙaci al'ummar su da ke zaune a Najeriya su zama masu taka-tsantsan, inda suka yi gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali a zanga-zangar gama gari da ake shirin yi nan ba da jimawa ba. Gargaɗin ya so ne daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke shirin yin zanga-zanga domin nuna wato tura ta kai bango ga matsalolin yunwa da kuma matsin rayuwa da aka tsara soma yi a ranar 1 ga watan Agusta. A wasu shawarwarin da ƙasashen suka baiwa al'ummar su da ke zaune a ƙasar nan, sun buƙace su su guji wuraren da za a iya samun arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar. A nashi shawarar, ofishin jakadancin Amurka da ke nan birnin tarayya Abuja ya buƙaci Amurkawa da su nesanta kansu daga gangamin, inda suka shawarce su da su kaucewa shiga dandazon jama'a, su kuma ƙauracewa zanga-zanga, sannan su ƙara wato su kuma riƙa sauraron labarai. Haka zalika, ofishin jakadancin Birtaniya a ƙasar nan da ya yi gargaɗin cewa Za a iya ganin zanga-zanga tsakanin yau 29 ga watan Yuli zuwa 10 ga watan Agusta a manyan birane kamar Abuja daga Lagos. Ofishin ya buƙaci al'ummar Birtaniya da su yi kaffa-kaffa sannan su guji wuraren taron jama'a, inda suka yi misali da yadda zanga-zangar da aka yi a baya ta rikice zuwa tashin hankali. Ita ma gwamnatin Kanada ta shawarci al'ummar ta da su bi umarnin hukumomi su kuma ci gaba da bibiyar kafafen yada labarai domin sanin abin da ke wakana. Wannan dai na nuni da yadda ake nuna fargaba kan al'amura a Najeriya game da zanga-zangar da ake shirin yi, yadda kuma da tasirinta kan tsaron Najeriya. Mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad ta ziyarci shugaban tarayyar Najeriya wato a ci gaba da rangadin ƙasashen ECOWAS. Mataimakiyar sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad ta tabbatar da hakan ne a ranar Juma'a 26 ga watan lokacin da ta ziyarci shugaban tarayya Bola Ahmed Tinubu a fadar sa da ke nan birnin tarayya Abuja. Ta je Majalisar Ɗinkin Duniya na fatan kowace ƙasa a nahiyar ta kasance bisa tafarkin dimokuraɗiyya. Mataimakiyar sakatare janar ɗin na Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaidawa shugaban na tarayyar Najeriya cewa ta ziyarce shi ne domin yi masa bayani akan sakamakon ziyarar da tawagar ta suka kai ƙasashen Senegal da Gini da Mali da Jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso. A zattawata da manema labarai a fadar shugaban ƙasa, Hajiya Amina Muhammad ta ce sun kuma kai ziyara ƙasar Ethiopia akan al'amuran da suka shafi kuɗi, sannan kuma suka tattauna da shugaban ƙasar a game da shawarar da ya gabatar da ita na ci gaban da tattaunawa da wasu jihohin ƙasar da ake da matsala da su. Ta ce a wasu ƙasashen mambobin ƙungiya ta ECOWAS da al'ummomin ƙasashe na kokawa sosai saboda yadda ake gudanar da sauye-sauye a cikin kundin tsarin mulkin ƙasashen ba bisa ka'ida ba, inda ta ƙara nana ta cewa wajibi ne irin waɗannan ƙasashe su gaggauta komawa kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Wani sabon rahoto ya bayyana cewa kimanin mutane miliyan 1.300 ne dai suka kamu da cutar HIV mai karya garkuwar jiki a shekarar 2023, inda da yawa daga cikin waɗanda suke fama da cutar ke a wato a nahiyar Afirka, a cewar hukumar UNAIDS. Rahotannin hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da cutar wato AIDS ko SIDA na shekarar 2024, wadda aka fidda a lokacin taron yaƙi da cutar ta sida na duniya da aka yi a bana, ya nuna cewa mutane miliyan 30.7 ne da ke ɗauke da cutar HIV ke shan magani yanzu haka. An samu raguwar mace-mace masu alaƙa da cutar sida da kashi 69 cikin 100 tun bayan da cutar ta yi tsanani a shekarar 2004. Haka kuma an samu raguwar mace-mace da kashi 51 cikin 100 tun daga shekarar 2010. Bayanan rahoton dai sun nuna da cewa an samu ci gaba wajen ba masu ɗauke da cutar damar samun magani da kuma raguwar mace-mace. Hakan na nufin da an samu karuwar kashi 30 cikin 100 na masu fama da cutar da ake samun magani a cikin shekaru 9 da suka wuce. Amma har yanzu ƙasashen duniya ba su hau hanyar kawo ƙarshen cutar sida nan da shekarar 2030 ba. A cikin kowane minti ɗaya dai ana samun mutum ɗaya da ke mutuwa sakamakon rashin lafiyar da ke wato nasaba da HIV. Har yanzu dai annoba ce, hanyar magance matsalar da kan iya ita ce ɗaukar matakan da suka dace. Hukumar yaƙi da cutar ta duniya dai na buƙatar dala biliyan 9.5. Wannan wato gibin da aka samu ne na ƙaruwa, a cewar Winnie Byanyima, babbar daraktar hukumar ta UNAIDS. Ɗaya daga cikin fitattun waɗanda suka kashe wato mutane da yawa a Afirka ta Kudu ya mutu. Louis Van Schoor ya hallaka akalla wato baƙaƙen fata 39, manyan maza da yara, a tsakanin shekarar 1986 zuwa 1989. Jerin kisan da Louis Van Schoor, wadda aka fi sani da lakabi The Apartment Killer, ya yi suna wato ya yi su ne sun kasance ne a birnin East London na ƙasar ta Afirka ta Kudu, inda a lokacin yake aiki a matsayin mai gadi wadda wato ba na hukuma ko gwamnati ba. A shekarar 1991 ne da aka kama Van Schoor aka gurfanar da shi gaban shari'a, inda aka same shi da laifin kisan kai bakwai kawai kawai, aka kuma ɗaure shi. To amma daga baya an sake shi bisa dalilin na nuna halayya ta gari bayan shekarar 12 a gidan kaso. Har yanzu dai kisa akalla 32 ya yi a wajen hukumomin 'yan sanda da na ƙasar ya yi su ne bisa dacewa da doka. To amma wani rahoto da aka samu kuwa ya nuna tabbatar sosai akan abin da hukumomin 'yan sanda suka ayyana a matsayin dacewa na waɗannan kashe-kashe da ya yi ta hanyar harbe mutanen. Rahotannin da ya ƙunshi dogo tattaunawa da aka yi da shi Van Schoor, inda ya bayyana abin da ya yi a matsayin mai ban sha'awa, a wani lokaci kuma yake bayyana abin da farauta, inda kuma ya yi zargi da dama akan sanya hannun 'yan sanda abubuwan da ya yi a shekarar 1989.
A yayin da yake magana a wurin wani wato faretin sojojin ruwa a ranar Lahadi na Stephen Pentagon, Putin ya ce ba za su zura wa Amurka ido tana aiwatar da sanarwar da ta yi a farkon watan nan cewa za ta jibge wato miyagun makamai a Jamus daga nan zuwa shekarar 2026 ba. Ya ce ba za su lamunci wannan hakan ba. Amurka dai ta ƙudiri aniyar jibge makamai ne a wani ɓangare na yarjejeniyarta da ƙungiyar tsaro ta NATO da wasu ƙasashen Turai domin ƙara tsare kansu daga barazanar mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a shekarar 2022. Sai dai Putin ya ce idan har Amurka ta yi hakan, zai fitar da Rasha daga yarjejeniyar takaita amfani da wasu makamai da ta sanya hannu. Sabuwar takaddama dai tsakanin Rasha da Amurka dai ta ɗauko hanyar hatsala ƙasashen wato karya dokar da suka rattaba hannu a kanta shekarar 1987 da ta buƙaci su daina amfani da wasu makamai da ke barazana ga wanzuwar ɗan adam a faɗin duniya. Shugaban mulkin soji Abdulrahman Tijani a jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar cewa ƙasar ta yammacin Afirka ta kama hanyar zama mai 'yancin cin gashin kanta tare da shawo kan ƙalubalen da suka dabaibaye ta a fannoni da dama. Tun bayan juyin mulki da na ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023, ƙasar ta fara nesanta kanta daga uwar gijiyarta Faransa wadda ta yi mata mulkin mallaka, ta kuma wato karkatar zuwa ga sabuwar ƙawa wato Rasha. A waje ɗaya kuma, dangantaka tsakanin Nijar da makwabciyarta Jamhuriyar Benin ta yi tsami da har ta lalata hulɗar diflomasiya tsakaninsu da ma shafar harkokin tattalin arzikin ƙasashen biyu. Lamarin dai ya kai Nijar ga rufe muhimman batu wato muhimman bututun na mai zuwa Benin. Yayin da dangantaka ta taɓarɓare, shugabannin ƙasashen Afirka na Yamma wato ECOWAS na shirin tattauna takaddama taron yankin da za su yi a nan gaba. Ko da yake ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da suka yi juyin mulki sun fice daga ƙungiyar ta ECOWAS tare da kafa wata sabuwar ƙungiyar ƙawance a tsakaninsu. Ma'ana dai ana ganin rabuwar kawuna ba za ta amfana komai ba. Haɗin kai da fahimtar juna da kuma yin aiki tare shine zai kawo ci gaba ga yankin da al'ummar ta baki ɗaya. Dan takarar shugabancin Amurka Donald Trump ya shaidawa taron kuɗin intanet na Bitcoin cewa zai ƙarfafa wato kuɗin crypto idan har ya lashe zaɓen shugaban Amurka a watan Nuwamba mai zuwa. A baya dai Mr. Trump ya taɓa yin watsi da kuɗin na intanet da ya kira a matsayin zamba, amma yanzu ya nemi goyon bayan manyan 'yan kirifton duniya. Yayin da yake jawabi a wani gangamin yaƙin neman zaɓensa a Maidstone, tsohon shugaban ƙasar ya caccaki Kamala Harris inda ya ce ba alheri ba ce ga Amurka. Mr. Trump dai ya ce mataimakiyar shugaban ƙasa ce da ta gaza, gwamnatin su ta gaza, amma a nata gangamin Mastotin Kamala Harris ta ce sukata da Tinubu wato Trump ke yi wani abin mamaki ne. Kuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna farin jinin Trump wato Trump ya ragu tun lokacin da Kamala Harris ta zama wadda ke ake ganin za ta iya Democrat takara. Aika Trump ya alkawarta ƙarfafa wato harkan kirifton idan ya ci zaɓe na wato ƙasar Amurka. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce ƙasarsa na iya kawar da ta'addancin da Isra'ila ke yi a kan Falastinawa, duba da yadda aka Ankara ke da masana'antar tsaro mai ƙarfin gaske. Da yake bayani a garin suna Rize da ke arewa maso gabashin Turkiyya a ranar Lahadi, Shugaba Erdogan ya jaddada ci gaban da ƙasar ta samu a fannin masana'antu tsaro, ya kuma bayyana imanin da yake da shiga samun ƙarancin ci gaba. Babu dalilin kin yin haka, kawai dai suna son a ƙara samun ƙarfi domin yin haka, in ji Erdogan. Erdogan ya kuma ce Turkawa da ta wato Turkiya ta tsayar da duk wata alaƙa ta kasuwanci da diplomasiya da Tel Aviv don mayar da martani ga ta'addancin Isra'ila a Gaza. Game da batun ziyarar da shugaban wato gwamnatin Falastinawa Mahmud Abba zuwa Turkiya, Erdogan ya ce wato Ankara ce ta gayyace shi, amma Abbas bai amsa gayyatar ba. Masu kallon mu, labaran duniya ke ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Takardar kuɗin Habasha wato Birr ta rasa kusan kashi 1/3 na darajar ta bayan da hukumomi suka sanar da tsarin kasuwa ta intanet da darajar kuɗin ƙasar. Matakin wani gagarumin wato tsari ne na karon farko a kusan rabin ƙarni. Matakin wani yunkuri ne na garan bawul ɗin da gwamnati ke yi wa tattalin arzikin ƙasar da janyo wato buɗewar ƙofa ta kamfanonin sadarwa da ƙananan masana'o'i ga masu zuba hannun jari na ƙasa da ƙasa. Bankunan kasuwanci a Habasha da yanzu za su iya saye kuma su sayar da kuɗaɗen ƙasashen waje a tsakaninsu da kwastomominsu akan farashin da suka yarje wa juna. Babban bankin ya ce sauyin cike yake da ƙalubale, amma ya zama dole, sai dai ya ce a yanzu ba zai riƙa kayyade darajar kuɗin ƙasar ba.
A yanzu dai bir ta rasa kashi 30 cikin 100 na darajar ta kan kuɗin dala tun bayan sanarwan. Ƙasar da yana tattaunawa da cibiyoyin da ke bayar da bashi domin a sake fasalta bashin ƙasar, yayin da tsadar rayuwa da ƙarancin kuɗaɗen waje ke ci gaba da haifar da ƙalubale iri-iri. NOC ya bayyana cewa cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Lahadi a shafin sa na X, yana mai mayar da martani bisa ga ikirarin da wani babban jami'in kamfanin Dangote cewa ƙasar Libya na ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar samar da ganga 650,000 ta ɗanyen mai a kowace rana ga matatarsu. Kazalika kamfanin ya ce ya himmantu wajen mutunta yarjejeniya da takwarorinsa na ƙasashen duniya, sannan bin dokoki da tsarin sayar da ɗanyen mai na ƙasar Libya, kana baya yarda ya karkatar da wato akalarsa zuwa wani wuri. Libya dai tana fitar da ɗanyen mai da ya kai ganga miliyan 1.28 a kowace rana, a cewar NOC. Wannan bayani da ya haifar da rudani a kasuwar man fetur na duniya, la'akari da hasashen manazarta kan cewa yarjejeniyar kan iya yin tasiri wajen ƙara farashin mai da kuma samun sa a kasuwanni. Kalaman wasu jami'an gwamnatin Najeriya kan matatar Dangote tamkar wato kwance ƙasa wato ƙasar ne zane a kasuwa, yayin wato matatar man Dangote ke kokawa kan rashin samun isasshen ɗanyen mai domin sarrafawa. A baya bayanan da an ji shugaban hukumar kula da cinikayyar albarkatun mai ta Najeriya, Alhaji Faruk Ahmed, na aibanta man da matatar Dangote yake tacewa, yana mai cewa bashi da nagarta da ta dace, al'amarin da mahukuntar matatar man suka musanta. Masana harkokin tattalin arziki na fashin baki game da illolin kalaman shugaban na hukumar kula da cinikayyar albarkatun mai ta Najeriya ga makomar tattalin arzikin Najeriya, yayin da matatar ta Dangote ke fama da ƙalubale daga hukumomin Najeriya. Mahukunta kamfanin da sun ce a watan Agusta fetur din da matatar man take buta zai bayyana. To madalla masu kallon mu, labaran duniya ke zo maka daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran nishaɗi. Bayanai na nuna cewa an goge shafin wato fitaccen mawaƙin siyasa nan Dauda Kahutu Rarara daga dandalin Facebook. Hakan na zuwa ne bayan da aka yi zargin cewa wasu masu amfani da dandalin ne suka riƙa kai korafin shafin nasa ga kamfanin na Facebook, bayan ya wallafa wata sabuwar waƙa a shafin sa da ake zargin bata wato bata yi wa matasa daɗi ba. A 'yan kwanakin nan da mawaƙin ya fitar da wata sabuwar waƙa da ya wallafa a shafin sa na sada zumunta. Waƙar dai ta ƙunshi yabo ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan wasu ayyuka da wato mawaƙin ke ikirarin shugaban ƙasar ya samarwa ƙasar. An jiyo Rara cikin wasu baitocin waƙar na cewa sabuwar waƙar na zuwa ne a daidai lokacin da wasu matasan ƙasar ke shirin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da yunwa da rashin tsaro da ƙasar ke fama da su. Wannan dalili ne yasa suke kallon waƙar tamkar ingiza ko kuma izgili ne ko zoliya ga mawaƙin ke yi wa 'yan ƙasar, lamarin da yasa suka ɗauki mataki domin buƙatar kamfanin ya goge shafin. Bayan kamar kwana 2 dai da fara gangamin, Facebook ya goge shafin mai mabiya fiye da miliyan 1 daga dandalin na Facebook. Masu kallon mu, a yanzu kuwa sai labarin wasanni. An dakatar da 'yar wasan damben Najeriya Cynthia Ogunsemiola daga gasar Olympics bayan da ta gaza tsallake gwajin shan ƙwaya na ƙara kuzari. Gwajin da aka yi wa Sumela, wadda ta samu lambar yabo ta zinari a wasan Africa Games a birnin Accra a farkon shekarar nan da ta kuma tagulla a gasar Commonwealth a Birmingham, ya nuna tana shan wato furosemide, ƙwayar da aka haramta sha. Hukumar da ke bincike kan amfani da ƙwayoyin ƙara kuzari tsakanin 'yan wasan motsa jiki ta yi wato gwajin a ranar 25 ga watan Yuli a madadin kwamitin shirya gasar ta Olympics. 'Yar wasan mai shekaru 22 na da damar kalubalantar sakamakon, sai dai duk wani mataki ba zai zo kan lokaci ba, abin da akan iya zama farkon wasanta a gasar Olympics a wato a karawata da shi ya wuta wato na ƙasar China a ranar Litinin na ajin masu nauyin kilo 60. Masu kallon mu, duka-duka labaran kenan, amma kafin yi bankwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Majalisar Dokokin ƙasar nan dai ta wato za ta katse hutunta domin tattauna muhimman al'amura da suka shafi ƙasa. Za ku ji cewa ministan ilimin Najeriya Farfesa Tahir Mamman ya shawarci dukkanin ɗaliban jami'o'i da su kasance cikin jami'ar su a lokacin zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar nan.
Nan za ku ji cewa an akan wato ƙungiyar kare wato muradin Yarbawa zalla ta Afenifere, ɓangaren shugabancin Ayo Adebanjo, ta bayyana cewa tana goyon bayan fita a yi zanga-zanga kwanaki 10 da ake shirin farawa daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga wata. Idan muka leka a ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa NOC ya bayyana cewa cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Lahadi ta shafin sa na S, yana mayar da martani bisa ikirarin da wani babban jami'a kamfanin Dangote ya yi cewa ƙasar Libya na ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar samar da gangan mai naira wato gangan mai naira wato gangan mai 650,000 ta ɗanyen mai a kowace rana ga matatar su. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa an dakatar da 'yar wasan damben Najeriya Cynthia Ogunsemilore daga gasar Olympics bayan da ta gaza tsallake gwajin shan ƙwayar ƙara kuzari. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Amurka da Birtaniya da kuma ƙasar Canada sun buƙaci al'ummar su da ke zaune a nan gida Najeriya da su zama masu taka tsantsan idan suka yi inda suka yi gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali a zanga-zangar gama gari da ake shirin yi. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya ke namu da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fatah Hassan, na fassara na karanta nake mana fatan mu kwana lafiya. Sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe. Mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.